Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ƙaddamar da aikin dashen itatuwa a hukumance da nufin dasa itatuwa miliyan 3 a ƙoƙarin da ake na yaƙi da sauyin yanayi da kuma kwararowar hamada a jihar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ya aike wa manema labarai ya ce, gwamnan ya jaddada ƙudurin gwamnati na magance illolin sauyin yanayi, zaizayar ƙasa da kwararowar hamada tare da ƙara haɓaka amfanin noma. Gangamin dashen itatuwa na shekarar 2024 an yi shi ne domin hana sare itatuwa da kuma daƙile illolin sauyin yanayi, zai kare ƙasarmu da bunƙasa filayen noma da yaƙi da kwararowar hamada, inji Gwamna Yusuf. Jihar Kano na da burin dasa itatuwan bishiyu miliyan 10 a wa'adin farko na gwamnatin Gwamna Yusuf ta hanyoyi guda uku da suka haɗar da jami'an ƙananan hukumomi da sarakuna da magidanta, sannan za a rinƙa sanar da yara 'yan makarantar firamare da sakandire muhimmancin dashen itatuwa da kuma shigar da ma'aikatan gwamnati, malaman addini da 'yan kasuwa da masu riƙe da muƙaman siyasa cikin shirin domin inganta yanayin jihar Kano. Gwamna Yusuf ya jaddada cewa gwamnatin ba za ta lamunci sare bishiyu barkatai ba, inda ya bayyana cewa za a ɗauki tsauraran matakai kan masu karya wannan doka. "Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen gurfanar da duk wanda aka samu yana yanke bishiyoyi ba tare da neman izini daga Ma'aikatar Muhalli da Sauyin Yanayi ba, inji shi. "Ina kira ga ɗaukacin mazauna jihar Kano da su goyi bayan wannan muhimmin aiki tare da rungumar ɗabi'ar dashen itatuwa domin amfanin muhalli baki ɗaya. Bari mu yi aiki tare don kiyaye muhallinmu da tsafta da aminci." Shi ma a nasa jawabin, Mai Martaba Sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na II, ya bayar da gudunmawarsa wajen gudanar da gangamin, inda ya umarci hakimai da masu unguwanni da su bayar da goyon baya da kuma inganta wannan shiri a yankunansu. Ya bayyana muhimmancin dashen itatuwa a addini da muhalli, inda ya bayyana muhimmiyar rawar da yake takawa wajen tunkarar ƙalubalen sauyin yanayi a duniya. Gwamna Yusuf ya nuna jin daɗinsa da irin ɗimbin goyon bayan da al'ummar Kano suka ba shi, ya kuma buƙaci a ci gaba da ba shi haɗin kai don ganin an samu nasarar wannan aiki da sauran tsare-tsare na gwamnatinsa.